أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu sauraron mu, a wannan lokaci za mu fara bayani kan shekaru 7 na biyu na yaro, me ya kamata a karfafi yaro da shi. A wannan shekaru na biyu na yaro suna shekarun da yake lalle yaro idan ya abu mai muni sosai zai iya samun duka. Za mu ga musulunci bai yadda a fara dukan yaro ba sai ya kai shekara 7. Nan akwai duka ɗan ƙarami da za a yi masa kafin ya kai shekara 7, daidai gwargwadon laifinsa. Wannan ba yana nufin a ƙyale shi ba saka kai. Kuma kamar yadda muka ce, duka wani abu ne wanda yake banta da babansa, shine kawai zai iya dukansa, shi ma duka na shari'a, ba duka na huce haushi ba, na jin haushi, ko duka wanda zai sa shi ya yi rauni. Iyayensa mata suna da izini daga su karɓi izini wajen uba cewa idan yi abu laifi iri kaza iri kaza su iya dukan shi, saboda ya zamanto a shar'ance ba su da laifin dukan shi har ga Allah. Ya wannan yana da muhimmanci mu san da wannan. Kanwa ba ta da ikon dukan ya, ya ba ta da ikon dukan kanwa. Asali ma kanwa ta da kiya rashin kunya ne, ba ƙaramin rashin kunya ba. Shi yasa akwai bahasi sosai tsakanin alaka tsakanin 'ya'ya kansu. Wannan yana da muhimmanci, bahasi ne mai muhimmanci, alaƙar girmama juna, mutunta juna, karrama juna, son juna, ƙaunar juna, taimakon juna da sauransu, wanda yake riƙe alkawarin juna tsakanin 'yan uwa. Wannan yana da muhimmanci sosai, ba ƙaramin muhimmi ba ne, ba kawai tsakanin iyaye da 'ya'yansu ba su yi musu tarbiyya, tsakanin 'ya'yansu ma sai sun kula su yi musu tarbiyyar 'ya'yansu. Wani gidan suka yi musu tarbiyya ta wuce gona da iri, wasu kuma sukan takaita. Wani gidan suka yi musu tarbiyyar da babba zai iya dukan ƙarami yanda ya ga dama, wannan ba kuskure ne. Kamar yadda kuskure ne ƙarami rashin kunya ga babba, haka nan ma kuskure ne ƙarami babba ya ringa dukan ƙarami duk yanda ya ga dama, sadda ya ga dama. To saboda haka sai mu kiyaye wannan. A cikin wannan marhala, to marhala ce fa mai zafi. Ba sani daga yaro ya zama shekara 7 ya fita daga zamansa sarki ya koma bawa. Yaushe yasa ma muka fara magana marhala ce da za a iya dukansa a matsayin bawa, yadda ake ma'amala da bawa. Sai dai bawa ba ana nufin bawa irin bawa da ake yayi na da a sayar ba da sauransu a wulaƙanta. Ana nufin bawa ma'ana yanzu fa ya zama lokacin da zai gurzu ne, ya samu tajribar rayuwa. Yau yanzu fa ya gane wata marhala ce ta fara shiga ko wata marhala ya fara shiga da zai iya zama ya gurzu sosai. Shi yasa za a ƙarfafa masa, za mu ga a nan lokacin za a ƙarfafa masa izzar rai. Da ya kai shekara 7 ko ta kai shekara 7 za a gama so fa yanzu za ki iya tsayuwa da kafafunka, ko kuma za ka iya tsayuwa da kafafunka, za ka iya yin wasu abubuwa muhimmai. Misali, za a iya tafiya anguwa abin masa gida ya yi control ko ta yi control ɗin gida tana shekara 7. Idan yarinya ce za a bar mata gida a ce ta yi shara, ta yi wanke-wanke. Idan tana da ƙarfin da za ta yi wanki ma ta yi wanki, inda inji ne ya fi sauƙi, in ba inji inda hannu ne ta wanke abin da za ta yi wankewa. Idan ta yi wanke-wanke, ta yi shara, idan ma za ta iya dafa wasu nau'in abinci, har ta dafa wasu nau'in abinci tana shekara 7 a ce ta yi abinci, ta dafa abinci. Idan namiji ne za a ce to an bar maka gida ka kula da kannanka, yana ɗan shekara 7 ya kula ɗan shekara 5 da ɗan shekara 3 da suke gida kannansa misali. Ya kula da gida, ya kulle gida, ya kula da control ɗin wuta na gida da talabishin ɗin gida da littattafan da suke cikin gidan da komai. Sannan kuma ƙofar gida ma ya kula da shi, ya share ƙofar gida. Da ya kai shekara 7 yaro to shikenan an raba aiki, yanzu ya ringa share ƙofar gida. Sannan kuma a kula ayyukan da za a ringa ba su kada su zamanto sun shiga karatun su yawwa. A gane yana da muhimmanci sosai a yi musu timetable, tunda yara suna zuwa makaranta yawanci idan suka je makaranta suka dawo, lokacin za su ci abinci da lokacin za su huta da kuma lokacin da za su shiga ayyuka. Misali idan yaro ya san cewa babban kuskuren da ake shi ne ba a ƙayyade aikin da za a yi wa yaro. Idan misali mutum yana da yaro 7 a gida, to yana da kyau duk wanda ya kai shekara 7 a bashi wani aiki daban. Misali akwai wanda shi kullum aikinsa kawai shine in ƙofar gida ta yi datti laifinsa ne. A ce da tsakar gida da ƙofar gida in aga sun yi datti laifinsa ne, amma ba datti kowane lokaci ba, datti na lokacin da aka ce share. Misali kullum ƙarfe 4 na yamma zai share tsakar gida da ƙofar gida.
Ƙa'ida ce wannan. Saboda lokaci ya kusa da za a zo wajen a zauna a tattauna a yi magana tsakar gida da ƙofa gida, lokacin zai share kullum ƙarfe 4. Annan misali ne, zai yi wa ƙarfe 5, zai yi wa ƙarfe 6 na yamma kullum. Ke kuma a misali Hadiza, ke kuma kullum ke ce za ki share falo ƙarfe 7. Ke kuma Zainab, kullum ke ce za ki share ɗakin babaki da ɗakin babanki ƙarfe 7 ko ƙarfe 6 ko ƙarfe 5, ya danganta da lokacin da ya suka samu su. Shikenan. So da haka yaro ya san yana da aiki kaza kullum. Ke kuma misali Zahra, kullum ƙarfe 7 ko ƙarfe 4 ke ce za ki wanke wanke gaba ɗaya kayan wanke wanke ki wanke su. Idan wanke wanke biyu ne, misali akwai wata sunanta Kubra, ita kuma Kubra za ta yi wanke wanke da ƙarfe 2 na yamma ko ƙarfe 1 na yamma kafin a ci abincin rana. Ke kuma misali a ce Zahra za ki wanke wanke kullum ƙarfe 7 ko kuma ƙarfe 6 na yamma. Wannan ya danganta da idan kayan da aka wanke sun yi dauɗa bayan an sake cin abinci, a ga shi kenan. Sannan kuma a ce akwai wata kuma, ita kuma sunanta misali Hafsa, misali a ce kuma Hafsa, kullum ke ce a duk sati ranar hutu za ki ɗebo kaya, ke ce babba misali, za ki ɗebo kayan ƙannanki gaba ɗaya da naki za ki wanke, shi kenan. Kin san duk sati kina da wanki, za ki wanke, ki shanya su, ki gadin su su bushe, ki zo ki ba shi kuma wannan Ali, shi kuma ki ba shi duk ya goge, shi kenan. So da haka idan 'ya'ya bakwai ne a gida ko 'ya'ya biyar ko 'ya'ya 10, duk an san yadda za a raba musu aiki kowane mutum. Shi kuma misali wannan Muhammad da shi da misali Ismail su ne za su ringa zuwa shago sayayya. So da haka sun san kuma lokutan zuwa, kada ya zamanta kudu shi ne za a yi yaro, kuskure ne. Ya san misali, kamar misali makaddara da rana ba ya taso daga makaranta, to ya san fa da ya taso daga makaranta zai je shago ya siyo kayan abinci, zai je in wajen mai miya ne wannan zai ringa zuwa wajen ya siyo kifi, nama, kayan miya da suke can bakin lungu. Wannan kuma shi ya san shi zai ringa zuwa kasuwa ya siyo ashana, gishiri, magi da sauransu. Kuma wannan misali ne muke bayarwa, ba dole ba ne wani ya ce zai wannan, amma kowa ya san gidansa yadda yake. Wannan misali ne. Bayan wannan al'amari mai muhimmanci, za a iya cancanjawa. Yauwa, zai iya duk wata a canja aiki. Mai share tsakar gida da waje idan namiji ne ya koma shi yake zuwa aiki kanti, shi kuma ya dawo shara. Mai kuma abin nan za a yi musu timetable, za kuma yi musu timetable. A ce daren Asabar dutin kowa gashi an sa, ran Lahadi dutin kowa gashi, ran Litinin dutin kowa gashi. Wannan ma ya fi kyau saboda kullum zai samu canje-canje, kawai ma zai saba da duba timetable, yau me da ni. Uwa kuma ta san aikin da za ta yi, za ta kula da karatunsu, za ta kula da tarbiyyarsu, za ta kula da inda za su rayu, za ta kula da yadda suke magana da abin da suke kallo a gida, tana control lokacin kallon talabishin, lokacin kashe talabishin, lokacin karatu, lokacin rufe karatu, lokacin hira, lokacin ba da kissoshi, ta ba su kissoshin annaba, ga sanan dai bila adadin abubuwa ba za su kirgu ba. Lokacin za ta tashe su domin zuwa makaranta, lokacin za ta gama abinci sannan sun dawo. Idan tana da babban ya za ta iya taimaka mata ta ringa yin abincin dare, ita kuma ta ringa yin abincin rana da abincin safe. Uwa ta yi abincin safe kafin su tashi su gama shirya tunda suna shirin makaranta, ita kuma ta yi ƙoƙari suna cikin shirin makaranta tana musu abin da za su karya, suna karya sai tafiya. Da rana ta yi abinci kafin su dawo. Da dare idan sun da in tana da babbar ya ta, kamar misali da muka a ce Hafsa ce babba, to Hafsa za ta taimaka mata abinci, shikenan aikin da za ta yi, babu wani sai wannan, sai kuma karatunta, shikenan aiki ɗaya sai karatunta, saboda wannan muhimmi ne ake yi karatun yaro a kowane level. Saboda haka izzar yaro, ƙarfafa izzarsa, koya masa rayuwa daga yayi shekara 7 a sa cikin timetable kawai. Yana yin shekara 7 ya shiga timetable din aikace aikace da komai. Yanzu ba sarki ba ne shi, bawa ne, aiki za ka yi sosai. Ka riga ka yi shekara 7 ko kin yi shekara 7, a lokacin izza ta rayuwa za ta taso. Kuma a hattara da aikin yaro lokacin karatu ya haɗu da shi. Duk wani abu da zai hana shi, zai sa shi latin makaranta, yana da haɗari, kada haɗa su. Yawa wannan ƙarfafa izza, shi yasa muka ce ƙarfafa izza yaro a lokacin a ƙofar gida Za a iya sake koya musu talla. Misali ita wannan, misali muƙaddara Hadiza ta iya waina, za a haɗa mata kayan waina, amma da ya zama waje ne mai lafiya, ba wajen kura ba, ba kusa da kwata ba, ba inda yara za su samu cuta. Dan wani tebur a haɗa mata tebur ta ringa a ƙofar gida, yara su zuwa suna siya, tana samun wannan tajirba din ta mu'amala da yara da control ɗinsu. Kuma zai iya kullum su maran Asabar, za a iya cewa sati guda kowace rana akwai wanda zai wannan waina din daga cikin yaran 'yan matan. Yau Hadiza ta yi, gobe misalan Kubra, jibi Zainab, irin gata Zahra, irin wannan haka. Suna cin canji, ba wai guda ɗaya ce za ta ringa yi ba, saboda wannan ta yi yau, to ta samu tajribar yau, za ta koma gida kuma sauran kwanaki ba za ta fito ta yi wannan abun ba. Idan namiji ne ma haka ne. Misali a ce maza ne daban-daban ko namiji ne, ko dai ya zama lokaci ƙayyadajje ko kuma ya zama to a ba lokaci ne ƙayyadajje ba, amma kuma ana canji ne. Yauwa wannan yau zai, gobe wannan yayi da sauransu. Sannan kuma dole a samu masu gyaran kwata. Kwatamin gida ya zama ko da yaushe hanyar ruwa tana wucewa, sauro ba zai iya zama ba, zai kashe ba. Ana zuwa fiya-fiya a cikin ruwa din, musamman ma kwatami da yawa ba a rufe yake ba, shi yasa muke wannan magana. Amma idan abu a rufe yake, wannan shine ka'ida. Dole gwamnatoci duk inda lungu yake, duk inda kwata take, su mata pipe. Bai halatta ba ma samsam a rayuwa ta dan adam a bar kwatami da yake wari da wajen kwayakwan sauro da sauransu ya zama a waje. Bai kamata ma ruwan kwatami da ruwan da ake wanke-wanke da su da abin nan dan adam ya gansu. Wannan shine ka'ida. Lalacewa ce ta ƙasashen mu ta sa kwatami ga shi a fili ana gani, har yana wari, har ma mutane suna zama kusa da shi su ci abinci, abin mamaki. Har ma su hira, duk warin nan su shanye shi, ba su ji warin ba. Da wannan yana da hatsari. Kamar yadda na ce, a lokacin shekaru can baya na taɓa zuwa asibiti, asibitin Murtala, ina zama wari ya buge ni, sai gashi na yi zazzaɓi nan take, na kamu da rashin lafiya. Wari kawai na zauren fitsari, ana yin fitsari cikin kusa da wajen da likita zai ga mutane daga baya, nan daga cikin masu mutane mara lafiya, amma daga baya waje ne da ake fitsari. Abin mamaki, sai ka ce dabbobi mutane. Na tsaya, mun zo, na sauka daga mota kenan, na jiran wani, kafin ya fito warin da yake wajen zarnin wajen ya buge ni har na fara rashin lafiya. Wannan ina amfanin wannan rayuwa, ina amfanin wannan rashin tarbiyya? Saboda haka yana da kyau a karfafi izzar yara ta hanyoyi daban-daban. Wannan a nan zan dakata da wannan bayani, sai wani lokaci za mu ci gaban Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.